Assalamu alaikum, maraba da zuwa tashar Hausa Daily Times TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin riƙa samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Wata baiwar Allah mai suna Nana Aisha Yayari ta ba da labarin yadda haɗuwarta da wani matashi akan shafin sada zumunta na zamani ya kai ga sanadiyyar aurensu. Soyayyar wannan matasa ya fara ne kamar a wasa a shafin Twitter, inda Malam Hassan Mu'azu ya lallaɓa a asirce ya aika mata da saƙon sirri watanni kimanin 18 da suka wuce. Yanzu labarin wannan masoya ya zagaye gari bayan Aisha Yayari ta bayyana yadda Twitter ya haɗa ta da masoyinta. A ƙarshen makon jiya lamarin ya kai su an ɗaura musu aure. A ranar Asabar 20 ga watan Yunin da muke ciki, Malam Hassan Mu'azu ya auri sahibarsa Aisha Yayari. Amaryar ta ce sun fara haɗuwa ne shekara ɗaya da rabi, yanzu gashi sun zama mata da miji. Watanni kimanin 18 da suka wuce, wannan matashi ya aiko mani da saƙon DM da ƙarfe 7 na safiyar wata ranar Asabar. Har nake cewa shin wa ke turawa budurwarsa saƙo da sassafe haka a ranakun hutu? Amarya na Aisha ta ƙara da cewa yau gashi ina auren wannan mutumi kuma babu abin da ya fi hakan farin ciki. A ƙarshe ta ƙara da godewa Ubangiji ta ce alhamdulillah. Kusan mutane sama da 30,000 ne suka nuna sha'awar wannan labari a dandalin Twitter. Suka riƙa aikawa ma'auratan saƙonnin taya murna da Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Shi kuma a nashi ɓangaren Ango Hassan Mu'azu ya nuna cewa tun farkon da ya fara zura idanunsa akan kyakkyawar amaryar tasa yake ta tunaninta. A ƙarshe ya yi nasarar yin caraf da ita a matsayin mai ɗakinsa.